Farida, ki yi haƙuri.
Umma, iyaye ne kawai suke da haƙƙi akan 'ya'yansu? 'Ya'ya ba su da haƙƙi akan iyayensu? Me yasa nake son farin cikin ku ba kwa son nawa? Me yasa kullum nake so na daɗaɗa muku, ku kuke buƙatar hawaye ya dinga zuba daga idona? To in dai har 'ya'yan suna da haƙƙi akan iyayensu, me yasa ni nake faranta muku amma ni hawaye na zuba a idona? Kun gagara share mun hawaye na.
Alhaji Sani, an zo da Hajiya Lami? Eh, ga Hajiya Lami. Alhaji Musa, wannan ita ce Hajiya Lami?
Eh, ita ce.
To, kamar yadda kai wannan kotu alƙawarin cewa wannan rana za ka ba mu hujjarka ta dalilin da kai wa Farida saki uku ranar farko. Saboda haka muna kotu na sauraron ka.
An kai ɗaya, kamar da na yi alkawari cewa zan yi bayani idan Hajiya Lami tana nan. Wato tsawon lokaci a can baya.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Alhaji Musa, sani da zuwa.
Kai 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 kai. Hajiya Lami.
Na'am.
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau, kuna nan lafiya?
Lafiya lau.
Ya yara?
Ikon Allah.
Ya gida, ya yara?
Mutum na kuwa?
Ba ya nan.
Ba nan?
Ba ya nan.
To. Hajiya Lami. To ni ikon Allah. Wai Hajiya Lami, ina kika wato samu damar goyon kwalliya haka da irin wannan saboda ni kullum da zo gidan nan sai ga kin yi kwalliya, ki gwangwaje, ga iya kwalliya, ga iya tafiya, ga turare in kika sa. Kai, ikon Allah.
Gaskiya. Kai, haka sa na ji daɗi. Alhaji Musa, kana burge ni.
Eh?
Ka san ba abin da ya mace take so a rayuwa irin ta yi kwalliya, namiji ya kalle ta ya ce ta yi kyau.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Abokinka bai iya ba.
Eh?
Bai iya ba. In zan yi kwalliya ba zai taɓa cewa na yi kyau ba.
Amma dai Allah Sani, yanzu shi Allah Sani saboda Allah. Wannan mutum, wannan bai dace mutum ne wannan mutum dan Allah da.
Saka abin da ya sani bai iya ba, bai iya cewa na yi kyau ba.
Wannan bai dace mutum ne.
Haka yake.
Yanzu saboda Allah duk irin to shikenan dai. Kenan ai. To ni da zan tafi. Idan ya zo, kawai kice masa ina gaisuwa.
A'a, ba ka tafi ba, ka tsaya in kama maka ruwa mai sanyi ka sha.
Eh, wannan kuma gaskiya ne.